Uzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum 'yan uwana musulmi. Bayan magariba kamar wajen ƙarfe 9:30 lokacinmu, sai gashi a Twitter cewa an ga wata a kamar wurare guda 10 a Saudi Arabia. Don saboda haka yau 1 ga watan Zulhajja. To uwana musulmi, ba shakka dai waɗansu ba su sani ba, amma a ce ɗan bokon da bai sani ba, to ba shakka bai amfani da dukiyarsa wajen fahimtar addinin Musulunci. Da ɗaya dai na ɗauki lokuta ina wa'azi, ina amfani da kuɗina, kuma na yi rubuce-rubuce a cikin Desert Herald. Ka gani kenan a ce ɗan boko bai sani ba, to za a tambaye shi dalilin ranar tashin kiyama. To kamar da muke ce maku, ba mai son girma. Manzon Allah bai so girma ba face ta wajen Allah subhanahu wata'ala da waɗanda suka yarda da shi. Waɗanda ba su so shi ba, ba su yarda da shi ba, ya ba su girma. Ya ce duk wanda ya shiga gidan Abu Sufyan ya tsira. Duk wanda ya shiga cikin ɗakin Ka'aba ya tsira. To, girma me kake nema? Wa ina ruwanka da wani? Don me in ba dai tilas ba, jin tsoron Allah, wa zai buɗe baki ya ce zai yi wa'azi? Kai wane ne kai? To amma da yake Allah ya takure mu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ƙara takure mu, ya ce duk wani wanda ya ga kuskure bai gyara shi ba, to kuma ya shirya tuhuma ranar tashin kiyama. In kuskuren ne, shi ma ya yi wannan kuskuren. To gaskiya mu ba za mu yadda ba mu yi kuskure, tunda mun ce ba za mu shiga cikin mutane ba mu yi ɓanna. To bayani shine abin da Saudi Arabia suka ce a kan al'adar harshensu yadda suke ba da bayani. To gaskiya ne, amma ba akan harshen wanda bai karatu ba, jahili. Ba haka ne ba. Yau 1 ga wata. To amma me za mu ce za ka ba da? Burhan ko ko dalili? Dalili, wata da rana sun fito. Amma burhan fa ya fi dalili. Burhan shine sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan wata na Zulƙa'ida, ƙarshen shi gabas a inda nake kullum za a ga cewa akwai hadari. So ba a ganin fitowar wata. So ni wannan watan bai tsammani ba ko yaushe ne na ga wata daga gabas. Ana fara ganin wata kuma ana fara ƙirgar wata yaushe zai hito daga 25 ga wata. Ba yau ba kurum za a zo a ce mana wani abu, ku je ku diba ku ga wata. In ka san shari'a ba ruwan kama da yau. Ba za ka ce ba baka san yadda wata, lokacin da wata zai hito ba. Don saboda littattafan addinin Musulunci akan sunna sun yi ba da burhan wanda yake shi ne ilimin kimiyya ya yarda da shi. Wannan ilimi da nake da shi tun 1990 na yi amfani da dukiyata na sai littafin ɗin Professor Ilyas Muhammad, mutumin Malaysia, wanda yake duniya ta ɗauke shi cikakken mai ilimi na ƙololuwa game da Ƙidayar hitowar rana da hitowar wata da kuma faɗuwarsu da kuma sauran abubuwa na sararin sama. Ɗan uwanka musulmi shine za ka wulaƙanta. Turawa kuma sun wulaƙanta, sun ɗauke shi da daraja. Ashe kun gani kenan maganar Kashim Ibrahim Kashim, shi vice president namu, gaskiya ne cewa mu musulmai gara kiristoci da musulmi a wajen addinin musulunci. Sun ce fa shi ne gaba ɗaya a duniya. NASA, America masu sa rocket sama sun yarda da shi. In yi magana da su yarda. Amma gashi shi ya yi magana musulmai ba su yarda ba. To ina amfani kenan kai ranka shi daɗe za ka ce wani abu ka janye. Haba, matsoraci ne kai babban bare, Allah sauwaƙe. A kan Burhan ba inda za a ga wata yau sai America. Yamma da America, Los Angeles. Lokacin da na buɗa na gani, sai na ce to, ina ne ya kamata in diba in ga lokacin da wata ke fitowa da rana ke faɗuwa. Lokacin da wata zai faɗi da rana za ta faɗi kuma. To, da yake na san na taɓa zuwa Hawaii, Honolulu, sai ce watakila wannan gari a cikin Honolulu yake. Sai na diba Honolulu, sai na ga cewa Honolulu yau rana za ta faɗi ƙarfe 6 da wani abu, 6 ko da minti 15 ne ko da minti 14, wata zai faɗi 8, a ƙarfe 7 da minti 15. Kaga kenan akwai sararin tsara awa guda. To suna iya ganin wata kamar yadda suka ce. Za su ga wata lafiya lau, sai dai in ko akwai hadari. To daga Honolulu zuwa kuma America, Washington, to za su iya ganin wata amma da wahala, sai an tabbata cewa babu wani abu a sararin sama wanda zai hana su ganin wata. Shin kuma ganin wannan watan minti nawa zai yi a sararin sama kafin ya ɓace? Wannan abu ne wanda yake bai tsammani ba gaskiya akwai wanda ya taɓa ganin wannan abu. Musulmi ɗan arewa in ba ni ba. Wata sa'a in ka diba wata ran 27 ga wata, ka diba gabas, za ka gan shi ɗan micil. Minti 5 ya ɓace maka ko minti, kai minti 5 zan ce ya ɓace maka. Kuma ba za ka ƙyafta ido ba. In ka ƙyafta ido ya ɓace maka. In 28 ga wata ne ka gan shi, dama 27 ga wata idan ka ga wata za ka san cewa yaushe zai fito, ko kuma wannan rana ita ce rana ta ƙarshe. To idan zai fito kashe gari, to shi ma sai ka bi sannu, ba za ka ƙyafta ido ba, kuma sai ka tsaya wuri guda ce ka lumfashi ma ba ka son ma yi. Tunda garin lumfashin kana iya kau da kanka. To wannan shine abin da ba a koya maku ba. Wa ya koya mani? Littafi. Littafin wa? Ibn Taymiyyah, Majmu'ul Fatawa. Ban yi tsammani ba akwai wani littafi wanda ba da cikakken bayani yadda ake ganin wata wanda fi Majmu'ul Fatawa. Bayan za a ce an ga wata yau a Saudi Arabia, sai da watan shaidan. Kuma inda kun gani abin da suke yi a cikin Twitter, sun sa na'ura. Wace ka sa na'ura? Kuma ko ka sa wannan na'ura ba za ka gan shi ba. Ina ruwanka da na'ura? Wato kenan kuna cewa kenan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da sihiri? Ya ce an ga wata ba a gan shi ba, zai ce shi ya gani, ya gaya masu Abu Jahal. Ya zama mai sihiri kenan. To amma wannan an ce kowa da kowa ya zo ya gani shi. Sannan kuma aka ce idan ba ta yiwa duk wani abu da ake cewa idza gamma ba ku gani ba, duk yanzu mu manta da shi. Sai dai in asali baka gan shi ba tun daga 25 ga wata, kamar wannan watan ba zan bugi gaba ba in ce ba a gan shi ba yau, amma na yi amfani da abin da Allah kawo sauƙi, ilimin kimiyya. Ba za ka ce ba ka ƙi yadda, sai dai kai in jahili ne. Kuma shin ko ka ce ɗin baka yadda ɗin ba, Me aka ce a yi? Ka cika wata mai zuwa kwana nawa zai yi. In yayi 29 kaga 30 ne, haka kenan ana bin ka ɗaya. In yayi 31 ka san kenan ka yi kuskure, sai ka nemi gafarar Allah Subhanahu wa ta'ala. To kamar da na ce, abin da Saudi Arabia suka ce sun ga wata yau, to wannan na'urar ba ita ce ba, ba za su gan shi ba yau, ba ta yiwuwa. Tunda yaushe ne wata ya taho, rana ta fito daga Honolulu, wata ya fito daga Honolulu ya faɗi a Saudi Arabia sai gobe. So sun yi amfani ne da kan Kalam Arab cewa suna ƙara kwana guda a kan ganin ko ƙidayar wata, layali da al-yawm, al-yawm da nahar. Ku je ku karanta Kalam Arab naku, wato adab, sai kun san adab ɗin Larabawa, shine za ku gane wani abun da ake ciki. Amma Talata ba shakka shine hawan Arfa a kan Kalam Arab. Ku je ku ga cewa yaushe ne ya kamata a yi Arfa, ba zan gaya muku ba. Kowa ya je ya koyi iyo, ya yi zuha tukunna, san cewa akwai aiki. Ba zan gaya muku ba. Kamar yadda na ce, na yi baƙin ciki in na tuna cewa na je Makka sau biyar akan aikin asibiti da kuma sau ɗaya da ni da matana da na biya mana. Na yi baƙin cikin wannan abu. Ba mu Arfa a wannan lokacin ranar da ya kamata a yi Arfa. 'Yan uwana musulmi, mu san gaskiya. Kada ku tsaya akan wani mutum, abin da wani mutum ya ce. Gaskiya zan gaya muku, ban yi tsammani ba Allah zai yarda da iliminka idan baka ɗauki littafi ka karanta ba. Don saboda sahabbai sun ce duk wani wanda ya ɗauki littafi to yana gaban Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk wani wanda ya ɗauki littafi, shi wannan ɗan yaron Abdullahi ibn Abbas shi ne ya ce duk wanda ya ɗauki littafi da sauran sahabbai ba shakka sun gaya mashi ne, to yana gaban Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Don Allah ba za ka, ina hankalinka yake da daraja da tsoro in ba an ce ba kana gaban Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? La tarfa'u aswatakum. To shi ne nake baku wannan tunatarwa. Kada ku yarda duk wani abin da wani mutum ya ce. Ka tabbata cewa ka karanta. Kamar da duk abin da na ce na karanta, na diba shi. Shin ban ce muku Burhan ba? To kun gani, wallahi kafin in zo sai da ɗauki wannan littafin. Na diba Burhan, gashi nan Baraha, ban ɗauko da tabarauna ba. Abin da suka ce nan, shi Baraha, fal burhan aukada adilla wa huwa alladhi yaqtada sidika abadan. Shi zan ce maku, me za ku yi amfani da shi, burhan ko dalili? Dan saboda ku gane cewa ku ba ku san yadda ake gardama da Larabci ba. Akwai kalmomi, amma sai a ce wannan shine ya fi nauyi. Rajaha. Ba wancan ba, yadda wancan. To ku kuma ba ku san wannan bambancin ba. Idan mutum ya ce burhan, sai ku ce dalili. Kaga kenan an samu saɓani. To don Allah don Annabi, ina jin daɗi nakan ga ana rubuta cewa a koma ga ilimi.
In baka da littafi, don Allah kada ka yi magana. Misali yanzu, na karanta a cikin Twitter cewa Ashtar, ko sunan shi Abdulminini Ashtar, aka rubuta wai Abdul Ala Maudidi yana sukarsa. To ni kuma ce, shin wai ina ruwanka da sahabi zaka soke shi? Na diba cikin littafin Tabaqatul Kabir, sai na ga cewa Ashtar ɗin nan yana tare da Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Kuma lokacin da shi Sayyidina ibn Abi Talib ya ba shi mukamin gwamnan Masar, yana tafiya sai ya sha abin nan zuma sai ya mutu. To gashi na an kulla mashi sharri. Ali an kulla mashi sharri, an ce wani abu, wai mutumin da ya shiga ya sa hannu a cikin kisar Usman Ibn Affan, Ali ibn Abi Ali ya bashi shugaba. Suka ce kuma Muhammad ibn Abubakar. Muhammad ibn Abubakar yaro ne. Lokacin da ya shiga wajen Sayyidina Usman, sai ya ce, "A'a, kai Abubakar Muhammadu, baka san yadda nake da ubanka ba?" Yaro sai ya gudu. Wato akwai abubuwa na barna na wulaƙanta addinin nan. In ba kai karatu da yawa ba, to wallahi ka shirya tsayuwarka wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Allah cewa ya kurin ka yi magana akan sallah, bai ce kai magana akan wani abu ba. Sallah ce ba a yadda ka gani ba, an yi kuskure ka yi shiru, kai ma ba ka yi sallah ka ba. Sallah ce kurun aka ce ka yi magana akan ta, kuma duk abin da nake magana akan shi sallah nake magana akai, ba ruwana da sauran abubuwa, sai azumi lokacin ya zo. In ka ce in magana akan zakka ba zan yi ba, ban sani ba. In ka ce in magana akan hajji sai in ce wannan rikici ne, ba ruwana da shi. Kuma rikici ne. So ɗaya, kwana 40 manzo Allah ya bar duniya, sai ka ce wa zai fahimce shi? So abin da nake so mu haɗu, ba mu san girma, girma mu na wajen Allah subhanahu wa ta'ala. To ku bi sannu. Ba ku iya larabci ba. To ba zaman lafiya sai kowa da kowa ya iya larabcin nan. Kuma yana amfani da dukiyar shi na karatu. Assalamu alaikum.